Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Ubangiji Ta'ala madaukakin sarki Allah ya saka muku da alkhairi. A faɗin Allah Ta'ala madaukakin sarki, wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Sannan ya ƙara ya ce mana wa atasimu bi hablillahi jami'an, sai ce wala tafarraqu. Na ya ce ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Amma daga ƙarshe sai Allah ya ce wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. To Allah yana tare da masu haƙuri, amma haƙuri fa abu ne mai wahala. Akwai wani guri cikin nassi na Alƙur'ani da Allah Ta'ala maɗaukakin sarki ke magana akan masu haƙuri. Allah yake cewa suna da wani lada wanda wannan ladan nasu ba mai karewa ba ne ba. Wannan ladan nasu ba mai karewa ba ne. Shi yasa ‘yan uwa, Allah ya ba mu haƙuri. Ubangiji Allah, dukkanin abin da ba mu gane wani addini wanda zai amfane mu kafin mu mutu, Allah ka haɗa mu da mutanen kirki, salihan bayi, waɗanda za su taimake mu akan abin da ba mu sani ba. To ‘yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da wannan abu na neman mafita. Mutane fa suna cikin tsanani da ƙuncin rayuwa. Saboda haka abin ya kai yanda baka tunani. Mutane wasu suna ta ƙoƙarin mutuwa, amma fa bayan Allah suna taimako. Musamman da azumin nan, bayan Allah an fito an yi taimako. Akwai waɗanda ma saboda soyayyarsu da ma'aiki da suka ga hali da mutanen ma'aiki suke ciki, sun haƙura da kuɗin makansu sun biya don Allah akan a taimaki bayan Allah da abin da za su ci su sha. To Allah, waɗannan mutane da suka yi ta wannan hidindimu, ya Allah ka ɗauki nauyinsu da iyalansu ko da bayan rayuwarsu. To yanzu mun ƙara dawowa, akwai alifun, akwai dalun, akwai ra'un, akwai ya'un, akwai sunu, akwai sinu. To wato wani abu da zai baka mamaki, mun fitar da sunan Allah wanda yake za mu iya amfani da shi ta kowanne siga, ta kowanne yanayi. To sai muka ga a cikin sunaye ma, ai ga wani suna nan wanda ya ɗauki kowane irin harafi. Malam, wani zai iya cewa wani harafi? Akwai harafi a na sunayen 'yan adam wanda kowane irin harafi kake so a ciki akwai. Akwai ma'i a ciki, akwai nari a ciki, akwai hawa'i a ciki, akwai turabi a ciki. Sai da haka alifin farko nari ne, dalin ɗin farko ma'i ne, ramun ɗin farko ma'i ce, ya'un ɗin na uku, na huɗu turabi ce, sinin kuma hawa'i ce. Kaga ikon Allah ko? To amma idan aka ce kuma waye rinjaye a cikin sunan Idrisu? To Idrisu abin da ya suna ya rinjaye a cikin sunan kama'i ne ya rinjaye. Eh, amma harafi babu wanda babu. Sai da haka wannan sunan Allah da muka fitar da shi a ƙarƙashin Idrisu, Idi ramin wuta ne. Mutane su daina cewa da bayan Allah, domin Allah ya ce wala talmizu anfusakum wala tanabazu bi naliqab. Ya ce bisa lismul fusuqu ba'da liman wa man lam yatub, wanda ma bai hannu daga hakan ba, to sai Allah ya ce fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan taron su su ne azzalimai. To saboda haka Idrisu, wannan suna naka ya ba mu fa'ida, kuma dukkanin mai bibiyan mu zai amfani da wannan sunan Allah da ya dan faru a jikin wannan. Idi zai iya ɗauka, Da'i zai iya ɗauka, Abdurrahman zai iya ɗauka, Yahaya zai iya ɗauka, Sani zai iya ɗauka, ko Siraju. To duka dai gashi nan abubuwa da yawa. Don haka wannan sunan Allah shine muka fitar da shi, ya Zahiru. Eh.
Haka yake.
Wannan sunan Allah abin da ya fita ya Zahiru. To saboda haka wannan mai ɗigo ne, ka a ce ya Ɗahiru. E, ɗamul hannu ne amma mai ɗigo shi ke nuna ya Zahiru. To saboda haka wannan Zahiru, dukkanin wanda ya ɗauke shi ya yi da niyya ne na abin da ya shafi ƙuncin rayuwa. Wannan kyauta aka fitar da shi ga jama'a ta Muhammadu Rasulullahi. Saboda haka duk wanda ya ɗauki wannan abu ya yi da niyan kawai Allah fitar da shi cikin ƙuncin rayuwa. Za ka karanta 1100 da 1135. Saboda haka kowa ya ji 1135. Saboda haka kowa ya ji, duk wanda ya ga yana da hali ya yi. In so samu ne Wannan sunan Allah bai da lokaci, ko da wanne lokaci za ka iya yin shi. Za ka yi da safe, za ka yi da rana, kowanne harafi ya hau kan wannan sunan Allah, ya hau kan wannan sunan Idrisu, to ga kuma sunan Allah da ya tafi a cikin sunansa. Masu ilimi na hisabi wasu da yawa sun san hanyoyi da ake bi na fitar da sunan Allah da za a samu sauƙin rayuwa. Don haka Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu ikon yi, waɗanda suka yi kuma Allah biya musu buƙatar su. Allah muna roƙonka dukkan wanda yake cikin tsanani da kunci, ya Allah muna roƙonka Allah ka fitar da shi, dan kai ne mai rahaman da baka gajiya da bayanka, kai ne sarkin da baka gajiya da roƙo, kuma kai ne sarki waɗanda kake ansan kuka na bayinka. Don haka Allah ka anshi bayinka, ka biya musu bukatunsu don alfarma ta Sayyidina Rasulullahi. Sai kun ji mu a karatu na gaba insha Allah.